To sannu Malam Anas.
Na ce to ki ta fafutuka akan ƙara aure, kina yaƙi da ƙara aure. To su kuma waɗanda ba su da ita fa?
I, waɗanda ba su da ita ai har kullum nakan ce maza su ƙara aure, sannan nakan ja hankalin matasa wayanda kenan ba su da aure akan su yi ƙoƙari su nemi sana'a.
Na? Eh.
Don ta hanyar sana'ar dogaro da kai za su samu dama har su ma su yi auren. Ba ta yadda za a yi matashi ya aure ba tare da sana'a ba.
Amma ko kin san da cewa yawanci akwai masu sana'a sosai sosai wanda ma wani mai mata biyun sana'ar da suke yi bai kai shi ba.
To, to shin na ce kenan matasa kar su nemi sana'a kuma su yi aure?
A'a, kin ce wai su yi tashi su nemi sana'a. Ai akwai wanda suna da sana'a sosai amma kuma ba su da auren.
Eh to wannan kuma sai mu ba su akan cewa lokacinsu ne bai yi ba. Amma ka san matasan da suke zaman banza ina tunanin sun fi masu ma aikin yi yawa.
Akwai irin su da dama.
To,
To ni yanzu dai ina nan da zan tambaya da
na'am?
saboda ni ma ba na ce ba ni da ita. Kaga da kina da ƙanwa ya san.
Okay. Allah sarki, ni ce last born a gidanmu, ba ni da ƙanwa, amma zan yi maka addu'an Allah ya baka ta gari.
Last one kuma kika katuwa haka.
O ‘yan cikulale, ‘yan cikwikwi cikwikwi ne last born ɗin?
Na ga last one ana ganin ita haka sai dai ke ma na san daga gobe za ki fara sauka.
Shi last born baya girma ne? Shi last born baya girma ne?
Eh?
Shi last born baya girma ne?
Sai kamar irin jikin ki ba gaskiya, amma ke ma na san daga gobe za ki fara sauka.
To Allah ya sauke ni da alkhairinsa.
To ai
Na gode ƙwarai.
shi kenan, da fatan za a fara azumi lafiya.
To ni ma ina maka fatan haka.
Na gode sosai. Ana son
Aminu Ɗanbatta, Uncle Aminu, barkanka da warhaka. Uncle Aminu, muna nan ni da kai. Ina nan ni da kai, na ji kayi rabon kayan azumi ni baka kawo min nawa ba ko? Ba matsala. Zan zo har kanan ai. Hello, salamu alaikum. Hello, salamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, barka da warhaka.
Hello.
Barka da warhaka.
Wa alaikum salam, ran ki daɗe.
Tare da naka ran, ina gajiya.
Barkan ki dai. Ya yake harkoki?
Barkan ka dai. Alhamdulillah.
To, ya ne azumi?
To alhamdulillah muna nan da niyya.
Ya yan gida kuma kowa da kowa?
‘Yan gida lafiyansu ƙalau.
Ya mabiya? Ya jin daɗin ki kuma?
To sai godiya.
Ake to ya ita ma kana bari na kira ki na gaishe da ke.
To na gode ƙwarai ƙwarai, da wa nake magana, daga ina ke kira na?
Eh, Mamman Sani daga Libya.
To Mamman Sani daga Libya. Ya Libya?
To, Libya ga mu cikin ta, alhamdulillah, mun gode ma Allah.
Da fatan kun shirya tsaf kuna jiran lokacin sahur ne kawai yayi ku ɗau azumi ko?
Eh? Eh, mun riga ma yanzu mun ɗauka, sai dai mu yi shirin cewar lokacin sahur ya yi, tun da yanzu da sha ƙarfe 1 ma saura kaɗan.
Ku yanzu a gurin ku ƙarfe 1, mu kuma kaga 11 ne.
A gaskiya kin san muna da tseren lokaci da tsakanin mu da su.
Mm, gaskiya ne. To Allah ya sa mu sha ruwa lafiya.
Akwai tazara, amin amin, akwai tazara awa 1 tsakanin mu da su dama.
To masha Allah. Ina muku fatan alkhairi mutanen Libya.
Ina amsa, Allah ya tabbatar mana da alkhairi kuma alkhairin da ke cikin watan nan Allah ya shara mu shari kuma Allah ya tsare mu.
To amin, na gode. To amin, na gode da addu'a.
A ci gaba da ba da ƙoƙari, na ji kina ta ƙoƙari ke ma iya naki.
To Allah ya taya mu baki ɗaya.
Amin amin. Kin ga sai dai mu dai sai dai mu ɗaga hannu.
Ku yi me?
Eh?
Ku yi me?
Sani kin ga mu da yake ba mu da aure sai dai mu yi miki sallama ko kuma mu gaishe da ke, shikenan iya misali ɗin ya tsaya nan.
Wayyo, ashe tuzuru ne kai, wayyo Allah. Ka dama kwanan nan zan fara buga garwan nan na tuzurai, to zan biyo ta gidanku.
Eh? A nake
Kai tuzuru ne mana, tunda ka ce baka da aure.
akwai abin da yasa na ce ni yanzu ba ni da aure saboda wannan son ƙara, ina da aure mata ta ɗaya, ina so in ƙara a raina, to mata ta Allah ya bala'i ya ci ta hana ni ƙara aure.
Allah rufa asiri, to Allah ya tabbatar da alkhairi.
Wallahi In na ce zan dole na je wajen yarinya da ce, to ranar sai dai na kwana haka.
Ina ga kai ita take auren, ba kai kake auren ta ba.
To wallahi ina bala'in son ta ne, na rasa yadda zan yi da ita.
To masha Allah, Allah ya ƙara baku zaman lafiya. Allah ya sa haka shine mafi alkhairi.
Amin. Amin, amma ina da laɓarta, ina da kunna mata maganganun ki, ina ta to duba mace ma wacce ta san da aka gashi tana, ina ta yanzu dai kanta ya ɗan fara wayewa.
To Allah ya ƙara wayar da shi.
A ki ci gaba da yi musu nasiha, zan yi ci gaba da kunna mata tana saurara.
To insha Allah zan ci gaba da yi musu nasiha, kai ci gaba da kunna mata.
Eh, insha Allah kin ga aka.
To Allah ya sa ta fahimta. Na gode.
Na jima ko?
To na gode. Kai, duniya kenan. Akwai ƙalubale da yawa a rayuwa. Amma dukkanin abin da za mu yi, idan muka nemi zaɓi a gurin Ubangiji, sai ya zaɓa mana abin da ya fi zama alkhairi. Lokuta da yawa abin da muke so ba shi ne alkhairi a gare mu ba. Amma idan muka nemi zaɓi a gurin Allah, sai ya zaɓa mana abin da ya fi zama alkhairi. Mu kasance masu neman zaɓi a gurin Allah. Hello, salamu alaikum. Salamu alaikum. To wannan network ɗin sai a hankali. Na ga Abdulmalik Mustapha. To ni ma ina tare da kai daga nan Najeriya. Hello, salamu alaikum.
Alaikum assalam. Malama Zainab.
Ranka ya daɗe, barka da warhaka.
Barka ka dai, a ƙoƙari.
To alhamdulillah, ya gida?
To gida ya sha kalau, tun da zina tana laba ke ba samu ba sai yanzu.
Allah sarki. Daga ina kake neman mu haka?
To. Ina Niger State ne, Kontagora, a wani gurin da ake kira Gulbin Boka.
To masha Allah, sannan ka fa. Da fatan ka shirya tsaf don ɗaukan azumi anjima idan Allah ya kai mu.
To, alhamdulillah, muna nan ma ta shirye-shirye. Muna fatan kuma Allah ya kai mu ganin ƙarshen wannan wata kuma lafiya lau, da alkhairin da ke cikinsa Allah ya haɗa mu da shi.
To amin, Allah ya sa muna daga cikin ‘yantattun bayi na wannan wata.
To, amin, amin.
Ina godiya ƙwarai da gaske.
To, ni na dai kira miki fata alkhairi, kullum dai ina bibiyan kina ganin program ɗinki dai da sauransu dai.
To ina godiya ƙwarai da jimirin kasancewa tare da ni.
Ina miki fatan alkhairi.
To na gode sosai.
Sunana Abdulmumin Sani Boka.
To sannan Abdulmumini, ina godiya. Musa Suleiman, da fatan kina lafiya Hajiya Zainab? Ina lafiya ƙalau. Ina kuma godiya ƙwarai ƙwarai. Hello, salamu alaikum. Hello, salamu alaikum. To, wasu in sun ɗauki numban nan sun yi saving ɗin shi on WhatsApp, sai su zo suna ta kira ta WhatsApp, kuma ya za ka yi ka kira ne ta WhatsApp? Please a daina kira na ta WhatsApp, please. Hello, salamu alaikum.
Amin alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Danginmu, kana lafiya?
Daga Gusau. Hello?
Danginmu, kana lafiya?
Lahiya sun mun aini lahiya.
Lafiya lumi walla, daga ina kake kiran mu?
Babanki ne ya dawo wanda nake maki, Malam Umar daga Gusau.
To baban kirki.
Eh, kina ji, tambaya ce na ji kuna maganganu akan sashen gwabro.
To baba, Allah ya sa baba na ba goro ba ne.
Tare da ni biyu garan wallahi, tare da nake da gwabron da kun ka faɗi, ya ce kai ƙara kira maku in bincika wai menene ma'anar.
To ai shi yasa nake son ubana, saboda na san ubana ba goro ba ne, ka ji ma mata biyu gare ka. Goro ana nufin misali mai mata ɗaya muna kiran shi da goro, mara mata ma muna iya ce mishi goro, saboda idan matan shi ta yi tafiya abokin goron ne shi.
Eh, mai mata ɗaya ko?
Eh.
To wanga wanda kika je yana dariya kusa garin mai mata ɗaya ne, abokin wanga gwabron ne ko?
Awo, abokin wanga goro na.
To la na bari sai tabarma guda.
To ai shi ne.
To ya yi daidai.
To na gode.
To ya yi daidai. Ina ji.
Eh baba, ina jin ka.
Ina da tambaya ta niyyar ɗaukar azumi in Allah ya sa ki iya.
Tambayar niyyar ɗaukan azumi.
Eh, in ki iya ba addu'a.
Addu'a. Oke, za ka koya min?
Wanda mutum zai yi idan zai ɗauka azumi ya tashi da shi ba?
Eh to ina jin ka babana, koya min.
Eh, sannan ina gida ina kusa ga wanda ka faɗa min yanzu ko ina nan Gusau, na mance, ina son a fahimtar da ni.
To yanzu na san ni dai malama ce mai yaƙi da a ƙara aure, kar in shiga sashin da ba nawa ba kuma ko baba wannan ba sashi na ba ne. Amma na tabbata daga cikin waɗanda suke min comments a nan gurin za su yi, ka bibiya waɗanda suke min comments, ina da tabbaci za su yi comments, za su rubuta maka a rubuce, sai ka duba ko da wanne sai ya karanta maka. Dan na ga yanzu ma haka wani Aminu ya rubuta maka, ka duba sai ka karanta baba.
To lahiya lau.
To na gode baba.
Na gode.
To.
A huta lahiya.
To na gode babana. To jama'an Allah, jama'an ƙwarai, ina ce da wani bayani ne, gashi saƙonni suna shigowa amma babu halin karantawa. Hello, salamu alaikum.
Hello, Malama Zainab.
To sannan ka ranka ya daɗe, da wa nake magana, daga ina ke kirana?
Kan magana da Nura Hassan daga Lagos.
To sannan Malam Nura, ya Naija?
Lagos lafiya lau, ya jin daɗi.
To alhamdulillah, ya shirye-shiryen ɗaukan azumi?
To da godiya wallahi, na ce bari na kira na ba da gaisuwa ta.
To ina godiya ƙwarai kuma na anshi gaisuwarka.
Ubangiji Allah ya gwada mana ranar da za mu zo mu sha.
To Allahumma amin, very soon insha Allah.
To ai contact ɗin mu dai da Allah ya.
To in Allah ya yarda.
Kenan muna godiya.
To ni ma na gode ƙwarai. Aiki ya ina gaisuwa Zainab, kina lafiya? Barka da warhaka. Hello, salamu alaikum. Barkanka dai, da wa nake magana, daga ina ke kira na? Na'am?
Ina magana da Mamuda daga jihar Kano.
Mahamuda daga jihar Kano. To sannu Mamuda, ya Kano?
Alhamdulillah.
An ce mana an ga wata a Kano ko?
A ƙwarai da gaske.
To masha Allah.
Da shirin yin.
To masha Allah, da fatan an yi niyan ɗaukan azumin ko?
Eh, insha Allah.
To masha Allah, Allah ya sa mu ga ƙarshen wannan wata lafiya, Allah kuma ya sa muna daga cikin ƴantattun bayi na wannan watan.
Amin ya Allah.
Na gode ƙwarai.
Kuma muna farin ciki ƙwarai da gaske irin wannan hidima da kike yi na jan hankalin mazaje da ƙara aure.
To ina godiya da kuke bani ƙwarin gwiwa.
Amin ya Allah.
Na gode.
Akwai wani abokina da ya zauna a nan Kano.
Na'am?
Yana aiki a sashen lafiya na gwamnatin jihar Adamawa.
Ok.
Allah ya sa yana tare da mu a wannan.
To Allahumma amin.
Ina yi masa fatan alheri.
To yana godiya ƙwarai. To ni ma na gode, a gaida gida.
Allah ya karɓi ibada.
To amin.
Ya sa mu shiga wannan wata a sa'a.
Amin dan nabiyar rahmati.
Na gode.
To ni ma na gode ƙwarai. Ɗan saurayi, na ga saƙonka, ya kake? Ya garinku? Ina yawo? Yanzu kam za a daina zuwa yawo ai tunda watan Ramadan ya zo, za a zauna a gida ko? Salamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikas salam. Barka da warhaka.
Albarka dai Hajiya Zainab.
Da wa nake magana, daga ina ake kira na?
Kina magana da Sadam Garanti, shugaban matasan Goza daga Lagos.
To Allah ya ƙara lafiya da nisan kwana, shugaban matasan Goza. Ya Lagos?
Lafiya Lafiya kalau, ya
Ina fatan kana ƙoƙarin Ina Abuja, ina fatan kana ƙoƙarin sanar da matasa cewa su ci gaba da neman sana'a don su samu daman yin aure ko?
Ko Adamawa? A gaskiya duk wasu matasan da ke karkashi na, gaskiya ina encouraging din su sosai don saboda muhimmancin aure. Abu kuma ni abu da nake so da ni da ke duka mu gauraye ne. Ni ban yi ba, ke ba ki ba.
Wato kai goro ne kenan, to na kusa in benca ka, na kusa in tafi gidan uku ne.
Gaskiya gaskiya ke ba ki ba, ni ma ban yi ba. Kuma gashi na a kullum sai suna fafatukan cewa ba wai a yi aure ba, ba karawa. Ni abu na shi ina bibiyar da kullum ina dariya. Ba wai a yi aure ba, a'a, a kara
In mana, to ai muna da yawa, idan ba a ƙara ba ta yaya mu za mu samu shiga? Yanzu ka gani zan je a gidan uku ne ko? Very soon insha Allah zan tafi gidan uku. Ka kuma a state ɗin kuma zan yi aure.
Ke ma Zainab, ke ma faɗa kike idan aka ce gidan uku, je gidan uku, to gudu za ki fita.
Me yasa zan gudu? Me yasa zan tafi?
Eh?
Me yasa zan gudu?
Ke dai ki samu, ke dai ke addu'ar da a fara buɗe gida da ki.
To ai baka san me ba.
Eh, sai kin faɗa.
In Allah ya so ya yarda, muna nan tare da kai tunda kana bibiyan shafuka na, insha Allahu rabi zaka ga mijin da zan aura kuma zaka ji matan shi nawa ne. Muna nan taron Allah ya ara mana rayuwa da lafiya.
To ni kuma na miki alkawarin cewa wallahi daga yau na miki alkawari duk sanda aka ce auren ki wai na tabbatar cewa gida uku, gidan uku za ki je. Kina ji na?
Ina sauraron ka kuma ko in ce kenan in Allah ya dama a nan Adamawa ne za a kai ni Borno insha Allah.
Za a kawo ki garin mu kuma?
Ai shi ɗin ne na ce maka a garin ku zan yi aure.
Ki ce babu ya zai zama kenan.
To ai shi ne.
Ba sai na ma wahala amma ai ni dai zan je.
Dole za ka je ka ci goro ka zama shaida.
Eh?
Dole ka je ka zama shaida.
Yawwa, saboda in je in tabbatar in sami an mutum mu sha hannu da shi in ce masa da Allah gidan nawa ne za a ce dariya nan. Kari ne za ka yi ne ko da za a buɗe gida ne? In ya tabbatar da uku ne.
Shi ko shi ko zai tabbatar maka da cewa gidan uku za ta shiga. Insha Allah.
Eh?
Zai tabbatar maka da gidan uku za ta shiga.
In kin shiga gidan uku kin san ni kuma da zan buɗe, wallahi da biyu zan buɗe, alƙawari da biyu, gida biyu zan buɗe.
To Allah ya ara mana rayuwa da lafiya, sarkin matasa.
Kuma ɗayan ke za ki nema mun ta gefen Adamawa, sai ɗayan in samu a Maiduguri.
To, a yi haka?
Eh, wannan zan baki in har ba ke je gidan uku ne zaki je ba.
To shi kenan. Eh.
To ni ma a matsayin na shugaban matasan Gwoza zan nemi, zan ƙara, zan yi biyu a waje ɗaya, ɗaya zan ba ki ke ki nema mun ta gefen Adamawa. Ɗaya kuma ki shirya mun ina da shi sai in buɗe gida da shi.
To shi kenan. To shi kenan, Allah ya ara mana rayuwa da lafiya.
Amin, amin, amin. Gaskiya na gode sosai.
Sannu sarkin matasa. To ni ma ina godiya ƙwarai da kulawa, ina godiya sosai.
Kuma gaskiya muna bibiyan, gaskiya muna jin daɗi da wannan entertainment da yake mana kullum, ba abin da zaki a media ba na bibiyan ki gaskiya.
Allah sarki.
Kullum ne wannan.
Allah sarki, to ina godiya ƙwarai da gaske.
Ubangiji Allah ya sa a yi azumi lafiya kuma Allah ya biya mana bukatun mu na alheri a cikin shi.
To amin dan nabiyar rahmatu, na gode ƙwarai. Na gode.
Da Allah ya sa mu addu'a, mu ma za mu sake addu'a.
To insha Allah.
Amma ni gaskiya ba zan sake addu'a ki je gidan uku ba, gaskiya ba zan ɓoye miki ba.
To dukkanin abin da ya fi zama alkhairi Allah ya zaɓar mana, ai alkhairinsa muke nema.
Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Jazakallahu khaira. Allah shine Allah, wannan shine addu'a kenan.
To na gode ƙwarai.
Na gode, ni ma godiya nake ƙwarai da gaskiya.
To Allah ya bar zumunci. Sarkin matasan Gwoza. Ya kamata ai ka buɗe da biyun nan gaskiya tunda ni gidan uku zan je. I'm sorry, dan Allah na ce idan kuka kira ni ku daina kara wayan. Please dan Allah ku taya ni sharing saboda sauran abokanai su shigo mu ɗan tattauna akan wannan topic ɗin da muke yau ta shiga Ramadan. A ɗan taya ni share dan Allah abokai, ina godiya ƙwarai. Hello, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, ranki ya daɗe.
Barkanka da warhaka.
Barka da dare, ya ƙoƙari?
Ya gida?
Lafiya kalau, alhamdulillah.
Da wa nake magana, daga ina yake kira?
Kina magana da Injiniya Ɗanlami Idris.
Na'am?
Daga Injiniya Ɗanlami Idris.
Ok, Injiniya Ɗanlami Idris.
Ɗanlami. Yes.
Daga ina? Injiniya.
Daga Jigawa.
To, mutanen Lamiɗo, barkanku da zuwa.
Masha Allah, ya ƙoƙari.
Alhamdulillah, ya shirye-shiryen azumi?
A ai shirye-shirye tun ya kan kama 100%.
Ka ce an yi an gama kenan.
A an yi an kama tun da ma.
To masha Allah.
Yanzu bai wuce ɗan lisi ba.
To Allah ya nuna mana lafiya.
Amin ya hayya kan ya ƙoƙari.
To alhamdulillah.
Masha Allah, babu shakka wannan abin da kike yi ba ƙaramin ƙoƙari kike ba.
To ina godiya da kuke bani ƙwarin gwiwa ƙwarai da gaske.
Yawwa, Allah Ubangiji ya saka miki da alkhairi.
To amin dan nabi rahmatu.
Babu shakka Ba a taɓa cin karo da wadda ta fito take ƙoƙari makamancin irin wannan ba.
To ina godiya da kuke bani ƙwarin gwiwa ƙwarai da gaske.
Ƙwarai da gaske, abin gaskiya yana ba da ma'ana kuma yana yin amfani ba.
Ko?
Ƙwarai ku, domin kina zaburar da mutane da yawa. Ta yi ma kin zaburar da ni ba.
Ka ce za mu zo mu sha biki kenan bayan sallah.
Gaskiya gaskiya dole a zo a sha.
To amma dai ina fatan za a siya wa uwar gida kayan da na ƙirji ko?
Yawwa, wannan kuma kin ga dama ya zama farilla ko?
Na'am.
Wannan ai ya zama farilla.
To shi kenan. Allah ya taimaka, Allah ya jagora.
Ai dan ai adalci, ko ba haka ba?
Wannan gaskiya ne. To Allah ya baka ikon yin adalci.
Da ɗan ji daɗi on the other hand.
Wannan gaskiya ne.
To na gode sosai.
To ni ma na gode.
A gaishe da mutanen Adamawa.
To za su je insha Allah.
To a huta lafiya.
Yawwa. Abokai, kar ku manta, ku yi following ɗina a Instagram ɗina mai suna Zainab Umar ‘'yar Adamawa wato IG, sai kuma YouTube channel ɗina ku yi subscribing mai suna Zainab Umar ‘'yar Adamawa, sai kuma page ɗina da yake kan Facebook mai suna Zainab Umar ‘'yar Adamawa new page. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Barka da warhaka.
Barkan ki da dare.
Kana lafiya?
Ina fi ki lafiya.
Da wa nake magana, daga ina ke kira na?
Ok, sunana Sheikh Malam Muhammad Abubakar Zidan, limamin matasa mai nasara.
To masha Allah. Daga ina?
Ina garin Kaduna.
To ya Kaduna?
Kaduna nuna alhamdulillah, kowa yana lafiya, yana cikin ƙoshin lafiya, kuma in Allah da gobe za mu tashi da azumi.
To Allah ya ara mana rayuwa da kuma lafiya.
Amin amin, na gode, ke ma Allah ya miki albarka, to ki ci gaba da ƙara mana ƙoƙari. Kina fahimtar da mata, kina wayar musu da kai, kuma kina tunzura maza, hakan ya yi daidai.
To ina godiya ƙwarai ƙwarai, Allah ya saka da alkhairi.
Amin, Allah ya miki albarka, Allah sa ku azumi ya sa amma zan zo an saka azumi nan.
Amin, na gode. Na'am?
In ce zan zo an saka azumi ya gobe.
To Allah ya kai mu goben lafiya.
Wannan dariyar ruwa ce, da alamun zaki mana ruwa kenan.
A'a, me abin rowa?
Ga zahiri mun gani.
A'a, Allah ya kawo ka lafiya.
Amin amin, na gode, a tashi lafiya.
To na gode.
Allah ya sa mu fara asa.
To amin, na gode. Auta, na hango ka, ba wani mm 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 da za ka yi, gwauro irinka, tuzuru irinka. A'a, ka zo kana wani damun mutane, kai auta ka fa shiga hankalinka, azumin nan zan ga idonka ai da surutun kan nan. Daga gobe dai baki ya ja ya rufe. Hello, salamu alaikum. Hello, salamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, barka da warhaka.
Hajiya, ranki da jama'a lafiya.
Alhamdulillah, ya gida?
Lafiya lau, ya fama da mutane?
To alhamdulillah, ya haƙuri da rayuwa, ya kuma shirin azumi?
Wallahi alhamdulillah, kuma zafi.
Na'am?
Nace ya kuma zafi?
To alhamdulillah, ana taɓawa.
To masha Allah, Allah Ubangiji ya nuna mana mun yi azumi cikin ƙoshin lafiya kuma ya ba mu lafiya da ciki.
To amin dan nabiyar rahmati.
Masha Allah.
To na gode ƙwarai.
Yawwa, yan
Ina sauraron ka.
Nace ban san abin nan sunan Hajiyar ba da inda ta yi kamar yadda na ga. Hello?
Ina sauraron ka.
A gidajen.
To, wannan dai shi bai shirya magana ba, ya dai kira amma bai shirya magana ba. Bari dai na ɗauki last call ɗina yanzu. Last call ya kira. Hello, salamu alaikum. Hello, salamu alaikum. Barka da warhaka. Alhamdulillah, da wa nake magana, daga ina ake kira na?
Ina magana da Alhaji
Na'am?
Ina magana da Alhaji Sirajo ne daga Katsina.
Alhaji Sirajo garin Katsina, ya Katsinan Dikko ɗakin kara?
To, da duka ɗakin kara sun ya gari ne da dai gobe.
To da fatan kuna lafiya.
Na lafiya, alhamdulillah.
Na fatan kuma kun shirya tsaf don ɗaukan azumin gobe in Allah ya kai mu.
To, alhamdulillah, muna nan muna cikin.
To Allah ya ara mana rayuwa da lafiya. Na'am?
Ana ji?
Ina sauraron ka.
Ya gida, ya ayyuka?
To alhamdulillah.
Madalla.
To ina godiya ƙwarai.
Wai yanzu ma kike kan gani ina kallon ki ta ɗaya waya ma ga kuma muna waya da ke ta ɗaya waya.
Ƙwarai da gaske.
Allah akbar, Allah ya yi.
Mai yadda ya so a lokacin da ya so.
Wallahi na ga Facebook ne na ga nan ban ki na ga kina magana nake ne kuma kina magana akan me ne kike kawai.
Na'am?
Zan ko akan me kike magana da wallahi ne da ke ya ga ni akan Facebook.
Ka ɗan rage muryan wayan hannunka ɗin.
Okay.
Ina magana ne akan program ɗina da nake yi. Shin yana burge ka ko dai saɓanin hakan ne? In akwai wani kuskure za ka iya faɗa min.
A'a, wallahi ba ni kuskure, abin da kike yi ya yi daidai.
To ina godiya ƙwarai ƙwarai da gaske.
100% right.
To ina godiya, Allah ya saka da alkhairi.
Kina zaune a Adamawa ne ko kina zaune a
Ni 'yar Adamawa ce kuma a Adamawa nake da zama.
Yar Adamawa ce, kina zaune a Adamawa?
Ƙwarai.
Alhamdulillah, kina da miji ko ba ki da miji? Allah.
To ina da dai wanda zan aura. Bai kai ga zama mijin ba, zai dai zama insha Allah. Ina dai da wanda zan aura, bai kai ga zama mijin ba amma zai zama insha Allah.
To, alhamdulillah, Ubangiji Allah ya tabbatar da alheri.
To amin, ina godiya ƙwarai da gaske.
Kuma Ubangiji in yi auren Ubangiji Allah ya zauna da ku lafiya.
To amin, ina godiya ƙwarai.
Yawa, na yi muku murna wallahi ɗari bisa ɗari sai ita haƙi.
To na gode sosai, Allah ya saka da alkhairi.
To madalla, Allah ya sa mu dace.
Amin, na gode. Gaida iyali.
To madalla, a huta lafiya.
To last last, this is my last call dama na faɗa. So ina muku fatan alkhairi a koda yaushe. Kamar kullum dai sunana Zainab Umar, wato sarauniya mai yaƙi da maza su ƙara aure. Ina mai taya mu murna dukkanin musulman duniya da zuwan Ramadan, alkhairin da ke cikinta. Allah ya tabbatar mana, Allah ya sa muna daga cikin ‘yantattun bayi. Kuma kamar yadda na fara faɗi, abokanaina, ya kamata mu aje batun waya a gefe, mu aje batun social media, mu fuskanci abin da yake gabanmu. Mu masu laifi ne kuma ala kulli halin dama muna istighfari, amma ta wannan watan ta zama ta daban ce. Wannan wata ita ta musamman ce, ba kamar sauran watannin ba ne. Ya kamata mu jure a 'yan kwanakin nan, mu takura kanmu, mu matsa ma kanmu. Dole dama idan za ka aikata alkhairi shaiɗan yana tattare da kai, amma idan ka yi ƙoƙarin matsar da shi, insha Allah zai matsa kusa da kai. So mu yi ƙoƙari mu danne wa zuciyarmu dukkanin abin da aka ce an halasta shi a wannan wata. Mu yi ƙoƙari mu ga mun aikata shi. Dukkanin kuma abin da aka ce an haramta shi, mu yi ƙoƙarin mu ga mun kiyaye shi. Wannan wata ce ta musamman, wannan wata ce ta musamman, wata ce ta alfarma, wata ce da Allah yake ‘yanta bayinsa daga wuta izuwa aljanna. Muna fatan muna cikin wannan ‘yantattun bayin nasa, kuma Allah ya ba mu ikon aikata alkhairi. Kar ka ga ƙanƙantan abin da za ka bayar.
Komin ƙanƙantansa Allah zai baka ladan shi. Kuma abin da wani ya ci fa kar ka manta shine rabonka. So don Allah da Annabi mu yi ƙoƙari mu zama masu sadaka a wannan watan, mu taimakawa waɗanda ba su da shi, don wata ne da ake son mutum ya kasance mai sadaka, mai taimako ƙwarai da gaske. Kuma Allah Ubangiji buwaye gagara misali ya ba mu iko da kuma abin da za mu bayar wa 'yan uwanmu. So ina muku fatan alkhairi don Allah don Annabi mu mai da hankali, mu mai da hankali wannan wata shi ta alfarma. Mu kula da iyayenmu, 'yan uwanmu idan Allah ya sa muna da shi, wanda ba shi da shi mu musu in har ya kasance muna da shi. Dan Allah dan Annabi ina muku fatan alkhairi kamar kullum dai sunana Zainab Umar, sarauniyar yaƙi da maza su ƙara aure. Wannan program ɗin nawa, ga number na ta, ga WhatsApp number ɗina na dropping, za ku iya tura man saƙo ta WhatsApp. Ina muku fatan alkhairi kuma kar ku manta za ku iya bi na ta shafi na na IG wato Instagram mai suna Zainab Umar 'yar Adamawa. Sannan za ku iya following ɗina a YouTube channel ɗina mai suna Zainab Umar 'yar Adamawa, sai kuma page ɗina da yake Facebook mai suna Zainab Umar 'yar Adamawa new page. Ina godiya ƙwarai da kulawarku, ina mana fatan alkhairi. Allah Ubangiji ya sa dukkaninmu abokanaina muna daga cikin ƴantattun bayi na wannan wata. Dan Allah mai da hankali wajen yin ibada, kar mu bari shaiɗan ya rinjaye mu kamar yadda ya saba a sauran watannin, kuma ma junanmu fatan alkhairi. Wannan wata komai taksu ne, in ji wani mai waƙa, komai ninkawa ake. In ladan ne ma ana ninka maka, so in zunubin ne ma za a ninka maka. So don Allah ko da muna yin wasu abubuwa marasa kyau, tunda mu 'yan adam ne, mu yi ƙoƙari don Allah don Annabi mu dropping wasu abubuwan da muke yi marasa kyau, mu ɗauko masu kyau don yi, don mu kai ga tudun mun tsira. Allah kuma ya karɓi ibadunmu, Allah ya karɓi ibadunmu. Waɗanda suka riga mu gidan gaskiya musulmai, Allah Ubangiji ya ji ƙansu, Allah ya kai haske kabarurrukansu. Idan namu ta zo, Allah ya sa mu cika da imani, kuma Allah ya sa mu yi kyakkyawan ƙarshe. Matasa, abin da zan ce a nan, ya kamata mu cire son zuciya, mu cire son rai na cewa baka da shi kuma sai ka yi, ka sa kanka a damuwa da iyayenka da 'yan uwanku, wannan ba daidai ba ne. A duk yanayin da ka tsinci kanka, haka Allah ya so ya ganka, don haka ka gode mai da ni'imar da ya yi maka. Wani ma yana neman ya samu wannan ni'imar da ka samu bai samu ba. So duk situation ɗin da ka samu kanka, ka gode ma Allah. Haka Allah ya so ya ganka, ka gode mai da ni'imar da ya maka. Idan ka gode mai sai ya ƙara maka. Ina muku fatan alkhairi kuma matasa, don Allah mai da hankali dukkanin abin da za mu yi, mu nemi zaɓi gurin Allah. Wannan wata ce ta alfarma. Dukkanin abin da muke nema, mu zauna mu ɓata dare, mu yi tsayuwar dare, mu gaya wa Allah. Duk da although ana yi, amma ta wannan watan ta zama ta daban ce. Mu ɓata dare mu gaya wa Allah, insha Allahu Rabbi, Allah zai dube mu, tunda shi ne ya ce mu roƙe sa, mu bayinsa ne, a gurinsa muke nema, ba mu dogara ga kowa ba sai shi kaɗai. Don haka mu nema a gurinsa, insha Allah za mu samu dukkanin abin da kake nema. Ka ga ba ka samu ba, so Allah bai nufa za ka samu ba ne, wani bai isa ya hana ka ba. Duka abin da ka nema, ka ga ba ka same shi ba, ka yi haƙuri, shi ne mafi alkhairi a gare ka. Idan kuma ka nema ka samu, to haka Allah ya so kuma ya ga shi ne alkhairi a gare ka. Ko da yaushe in za mu yi abu, mu nemi zaɓi a gurin Allah.